بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، za mu darasi na 239 a cikin karatunmu na Al-Muwatta ta al-Imam Malik rahmatullahi alaihi. Yau 15 ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 9 ga watan 12, shekara ta 2022 ta miladiya. Muna cikin babi na biyu, babi na uku a cikin kitabun nikah, shine babi kuma na 363 a cikin littafin. Mun karanta hadisin farko, za mu tashi hadisi na biyu, wanda shine hadisi na 1142 a cikin wannan littafi mai albarka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه قال.
Na'am, ya ce wa haddathani an Malikin, ya zanta man hadisi daga Malik, an Yahya ibn Sa'id, daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, an Sa'id ibn al-Musayyib, daga Sa'id ibn al-Musayyib, annahu qala, cewa shi ya ce.
قال عمر بن الخطاب.
Umar bin al-Khattab amirul mu'minin radiyallahu anhu ya ce.
أيما رجل تزوج امرأة.
Duk wani mutum da ya auri wata mace.
وبها جنون.
Alhali tana da wato taɓin hankali.
أو جذام.
Ko kuma tana da ciwon kuturta.
أو برص.
Ko kuma ciwon wato baras, shine ciwon gushewar launin fata.
فمسها.
Sai ya sadu da ita.
فلها صداقها كاملا.
To tana da sadakinta cikakke.
وذلك لزوجها غرم على وليها.
Wannan kuma zai zamanto haƙƙi ne ga mijin ba shi da yake bi, da zai bi waliyinta, wato gurmun, wato haƙƙi ne da zai bi waliyinta ya dawo masa da kuɗi.
قال مالك.
Maliku ya ce.
وإنما يكون ذلك غرما على وليها لزوجها.
Wannan yana zamanto, yana kasancewa bashi ne da shi mijinta zai bi wato waliyinta, shi sadakin da ta ci.
إذا كان وليها الذي أنكحها هو أبوها.
Idan waliyin nata wanda ya aurar da ita wato shine mahaifinta.
أو أخوها.
Ko ɗan uwanta.
أو من يرى أنه يعلم ذلك منها.
Ko kuma duk wani wanda ake zato, ake ganin cewar zai iya sanin cewa tana da wannan aibin.
فأما إذا كان وليها الذي أنكحها ابن
Amma idan waliyin nata wanda ya aurar da ita ya kasance ɗan amminta ne, ɗan baffanta ne.
أو مولى.
Ko kuma wato ubangidanta ne, wato maulanta ne, wato ita baiwa ce da ya ‘yantar da ita, saboda haka waliyinta shine maulanta.
نعم. أو من العشيرة.
Ko kuma wani daga cikin danginta.
ممن يرى أنه يعلم ذلك منها.
Daga wanda ake tsammanin ba zai yiwu a ce wannan ya san wannan aibin daga a wajenta ba.
فليس عليه غرم.
To babu bashi a kansa.
وترد تلك المرأة ما أخذته من صداقها.
Shi ita wannan mata sai ta dawo masa da abin da ta karɓa na sadakinta.
ويترك لها قدر ما تستحل به.
Sai ya ƙyale mata gwargwadon abin da ake halatta ta da shi, shine aqallus sadaki.
نعم.
Wannan hadisin ya zo ne da abin da ake ce masa babul khiya, wato asbabul khiyar, abin da yake tabbatar ma da miji zaɓi. Waɗansu kuma suna sanya shi wato al'uyubu fin nikah, aibi da ake samu a cikin aure a tsaka a ɗayan ma'aurata. Idan aka yi aure da irin wannan aibin, to me yake faruwa? Wato shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce idan ya ambaci aibi guda uku, duk wani mutum da ya auri mace, matar kuma tana da hauka ko kuturta ko cutar baras, to idan har ya sadu da ita, to ta ci sadakinta gaba cikakke. To amma kuma shi mijin sai ya bi waliyinta bashi, ya dawo masa da kuɗin, ya dawo masa da kuɗinsa, tunda wato kamar an ruɗe shi kenan, an san tana da aibi aka auren masa da ita, shi kuma ya aure ta ne akan cewa lafiyayya ce. To shine Maliku rahmatullahi alaihi ya tafsir.
Ya ce idan waliyinta da ya aurar da ita makusanci ne, kamar mahaifinta ko ɗan uwanta, wanda ake ganin cewa wannan aibin ba zai ɓuya a gare shi ba, idan shi ne ya aurar da ita, to a nan mijin zai bi shi bashi ya dawo masa da sadakinsa. Amma idan waliyinta da ya aurar da ita ɗan baffanta ne ko kuma wani manisanci ko wani wanda yake wani wanda yake a cikin danginta, ba wanda yake makusanci da zai iya sani ba, wanda ake ganin ba lallai ya san halin da ita matar take ciki ba, ya zamanto ya san lafiyarta da rashin lafiyarta, musamman aibin da yake ba lallai ya zamanto ya bayyana ba, tunda an san yadda mata suke rufe jikinsu. In tana da wani aibi a jikin fatarta, ba lallai wanda yake nesa ko da kuɗin ginta ne ya sani ba, musamman ɗan baffa tunda ba muharrami ba ne. To idan irin wannan ne, to ba za a bi shi ba shi ba, tunda ba shi da bai yi wani abu ba a wajen ruɗar da shi mijin, bai zamanto ya bayar da gudunmawa ba ko an haɗa baki da shi, tunda bai sani ba. Saboda haka a nan shi mijin tunda an ruɗa an yaudare shi da aibin, yaya za a yi bayan ta ci sadaki? Ya ce to sai a dawo masa da sadakinsa. To amma kuma tunda ya halatta ta da kansa, ya sadu da ita, ya take ta, to dole sai ya bata aqallu sadaq, aqallan sadaki, bi mastahalla a qadra ma tustahallu bihi, gurgurdan abin da ake halatta ta da shi. An fahimta? To wannan yayi magana ne akan aibin mata, akan aibin mace. Shi aibin da ake raddi da shi na mata su ne waɗannan guda uku, sai kuma ana ƙara aibin da ya shafi al'aurarta, wanda aibin da ya shafi al'aura ya zamanto al'aurar a rufe take, ko kuma al'aurar tata tana wari wanda yake na ƙashi, wanda yake hana wato a ji daɗin kwanciya da ita, ko kuma wani abu, ko kuma wajen a toshe yake, tunda a da ba a surgery ba, a da ba a cika tiyata ba da irin wannan. To dukkan waɗannan aibobi guda huɗu suna ba ma miji zaɓi. Ma'ana ba shi zaɓi shine idan har ya ga dama ya zauna da ita, in kuma ya ji baya so, to yana da haƙƙin ya sake ta, a dawo masa da sadakinsa, amma bisa tafsili. Akwai tafsil, shine idan alal misali aibin wato yana tare da ita, sai aka ɗaura, bai sani ba, sai bayan an ɗaura aure kafin a tare. To idan aka ɗaura aure kafin a tare, aibin ya bayyana a gare shi, to a nan wajen za a idan a nan wajen dama ba a ɗaura, wato za a dawo masa da sadakinsa kamilan in bai yadda ba. In kuma ya yadda har aka tare, to babu magana a gare shi. Idan kuma bayan an tare ne, bayan an tare sai bai sadu da ita ba, sai aibin ya bayyana, sai aibin ya bayyana kafin ya sadu da ita, to a nan wajen shi ma za a dawo masa da sadakinsa kamilan tunda bai sadu da ita ba. Babu zancen akan cewar za a ba ta ci rabin sadaki. Inda lafiyayya ce, shi za ta ci rabin sadaki idan ya sake ta, wato a kafin ya sadu da ita. Amma tun da akwai aibi kuma ya aure ta ne akan cewa lafiyayya ce, to wannan aibin, wannan zai wajabta masa a dawo masa da sadakinsa. Idan kuma ya sadu da ita bai san da aibin ba, sai bayan ya sadu da ita sannan ya sai da aibin, to shine wannan qaza'in da muka ambata na Sayyidina Umar. Sai a dawo masa da sadakinsa, amma a bar mata rubu dinari, shine aqallus sadaqi, a bar mata aqallus sadaq. Idan ita ce, idan ba waliyinta ne, idan waliyinta bai, idan ya zamanto waliyin da ya aurar da ita ba makusanci ba ne. Wato ana tafsili a cikin irin wannan. Idan wanda ya aurar da ita ya kamata a ce ya san cewa tana da aibi, bai halatta ya aurar da ita ba. Saboda haka idan ya aurar da ita, yaro shine ya san, shine ya yaudari mijin kenan. Dan haka Ita kuma tunda an sadu da ita ta ci sadakinta kamilan, to a lokacin nan sai shi miji, shi waliyin sai ya dawo da sadakin. Amma idan waliyin bai sani ba, shine idan ya zamanto waliyi ne manisanci daga gare ta, to shi a nan wajen kaga ba shi da sani, ba laifinsa ba ne, sai ya zamanto ita ce ta yi yaudarar. To yayin da ta yi yaudarar, duk da ba za dole ta dawo masa da sadakinsa, illa abin da za ta riƙe gwargwadon wato aƙallu sadaki, rubu'u dinari. An fahimta? Wannan idan waɗannan aibin a cikin waɗannan aibobin kenan da ake raddi da su. Sai dai yanzu duba da irin halin da ake ciki na halin ci gaba da halin da aka samu na sha'anin asibiti, waɗansu daga cikin waɗannan ciwuwuka ana iya maganin su, musamman ciwukan da suke da alaƙa da farji da al'auran mace. To kuma tun da dama sun ce za a iya bayar da a cikin duk abin da ya zo na aibi ana iya bayar da mudda, kamar yadda Sawi yake faɗa cewa za a ba da mudda shekara ɗaya don a yi magani. Idan an yi magani shikenan fala kalama, babu zance a gaishe. In ba a yi maganin ba to shine in ko in aka yi maganin abin bai yi ba bayan shekara ɗaya, to a lokacin nan mijin yana da zaɓi, ko ya riƙe ta ya zauna a haka, ko kuma ya rabu da ita. Idan kuma aibin ya zo mata ne bayan aure, bayan an riga an yi aure, to idan mace ce aibi ya zo mata bayan an riga aure, to mutum zai ɗauke shi wannan musiba ce Allah ya kawo masa, ko ya haƙuri da ita ko kuma ya sake ta, amma babu zancen a ce za a dawo masa da sadakinsa, tunda wannan aibin ya zo ne a gare shi bayan an riga an yi aure. To sai aibin namiji. To shi aibin namiji shi idan ya bayyana, shi ma aibin namiji yana da waɗannan, akwai waɗannan aibobi ɗin waɗanda suke da shi hauka da kuturta da baras, dukkaninsu wato suna daga cikin aibin da ake raddin aure da shi. To idan namiji ne shi ma, amma yana ƙaruwa da aibi da ya shafi al'aurarsa. To yawanci aibin da ya shafi al'aurarsa yana komawa ya zuwa ga a halittar ne, ko dai ya zamanto shi an halicce shi yankakkiya ce, ko kuma marenansa ne yankakku, ko da al'aurar tasa da marenan nasa duk a yanke suke, ko kuma wato yana da ƙanƙanta ƙwarai yanda yake ba zai iya ilaji ba, ko kuma baya samun wato in'azi, baya samun al'aurar tasa ta tashi yadda zai iya ilaji. To idan abu ne wanda yake da alaƙa da halittar, kamar ƙanƙanta da yankewa, to nan ba za a babu zancen maganinsa. To wannan aibi ne da yake ba ma mace khiyar, da yake ba ta zaɓi. Amma idan aibi ne wanda yake na rashin intishari, wato rashin samun al'aurar tashi yadda zai iya yin ilaji, to shi wannan shi ana ba wato ana ba shi damar ya nemi magani zuwa shekara ɗaya. Idan ya yi, in ya samu ya iya saduwa da iyalinsa ko da sau ɗaya ne, to ita mace ba ta da zaɓi sai dai ta yi haƙuri in dai ya samu ya yi ko da sau ɗaya ne. Sai dai idan ta zamanto tana jima kanta cewa za ta faɗa cikin saɓon Allah idan ta ci gaba da zama da shi, to a nan wajen sai ta kai gaban alƙali. To alƙali kuma yana da dama ya tilasta shi ya sake ta, ko shi alƙali ya sake ta, saboda wannan tsoron da take kan ta faɗa cikin alfasha zarar ne, cutuwa ne. To kuma a musulunci baya tabbatar da cutuwa. To haka wannan, to waɗannan aibobi na namiji idan suka zo bayan an riga an yi aure, in suka zo ma namiji bayan an riga an yi aure, to mace tana da khiyar. Bambancin mace da namiji shine shi namiji yana da ikon ya sake ta in aibin ya zo mata, yana da ikon ya rabu da ita, amma ita ba ta da ikon ta rabu da shi. To shi yasa hikimar shari'a sai aka sanya mata, aka ba ta zaɓi cewa idan tana zaune tare da mijinta sai ya haukace, ko kuma ya samu cutar kuturta ko cutar baras, ko kuma ya samu wani haɗari da al'aurarsa ta yanke ga baki ɗaya, ko kuma ya zamanto ba zai iya samun intishari ga baki ɗaya ba, ya zama impotent, ba zai iya Saduwa da iyali ba. To a nan wajen tana da khiyar, sai a bata zaɓi, ko ta ci gaba da zama da shi ta yi haƙuri ta ɗauka musiba ce Allah ya ɗora mata, ko kuma ta rabu da shi. Shari'a ta bata wannan zaɓin. To wannan shine abin da ya danganci wannan hadisin, kuma babi ne guda a cikin wato masa a cikin abwab ɗin aure. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Na'am, kuma ya zanta mun hadisi an Malik, daga Malik.
عن نافع.
Daga Nafi'.
أن ابنة عبيد الله بن عمر.
Cewa ‘yar Ubaidullahi ibn Umar Ibn al-Khattab.
وأمها بنت زيد بن الخطاب.
Wa ummuha bintu Zaid ibn al-Khattab, mahaifiyarta ‘yar Zaid ibn al-Khattab ce. Wato mahaifiyarta ta kasance kenan ‘ya'yan baffa suke da mahaifin nata, da Ubaidullah da ita mahaifiyar ita ibnatu Abu Ubaidullah din, wato ‘'ya'yan mazazar suke. Na'am.
كانت تحت ابن لعبد الله بن عمر.
Ta kasance tana ƙarƙashin wani ɗa na Abdullahi bin Umar, wato ma'ana matarsa ce, matar ɗan Abdullahi bin Umar ce.
فمات ولم يدخل بها.
Famata wa lam yadkhul biha, sai ya mutu bai sadu da ita ba kafin ya tare da ita.
نعم. ولم يسم لها صداقا.
Kuma ma bai ambata mata, bai yanke mata sadaki ba. An ɗaura aure amma bai ce ga abin da za a biya na sadaki ba. Shine nikahu tafwid kenan.
فابتغى نعم.
Ai aure a fawwala maka, kai zaka ba da sadaki.
فابتغت أمها صداقها.
Sai mahaifiyarta ta nemi a bata sadakinta, a bata sadakin yarta.
نعم. فقال عبد الله بن عمر.
Sai Abdullahi Ibn Umar ya ce:
ليس لها صداق.
Ba ta da sadaki, babu sadaki a gare ta.
ولو كان لها صداق لم نمسكه.
Da a ce akwai sadaki da ya tabbata a gare ta, ba za mu riƙe shi ba.
ولم نظلمها.
Ba za mu zalunce ta ba.
فأبت أمها أن تقبل ذلك.
Sai mahaifiyarta ta ƙi ta karɓi wannan magana.
فجعلوا بينهم زيد بن ثابت.
Wato ƙanwarsa ce ai, saboda ƙanwarsa ce.
فجعلوا بينهم زيد بن ثابت.
To sai suka sanya Zaid ibn Thabit ya zamanto shine zai yi hukunci a tsakaninsu, ya yi hukunci ma'ana da fatawa, tunda ba zancen alƙalanci ba ne, shi Zaid ba a matsayin alƙali yayi ba. Na'am.
فقضى أن لا صداق لها.
Sai ya hukunta cewa Allah sadaqa laha, babu sadaki a gare ta.
ولها الميراث.
Wala hal miras, amma tana da gado, za ta wato za a bata gado, amma ba ta da sadaki. To wannan matsala ce kamar yadda Ibn Abdulbarr ya ce da wato da sahabbai suka saba wato a tsakaninsu. An samu saɓani tun lokacin sahabbai. Wato mace mijinta ya mutu bayan an ɗaura musu aure, bata tare ba kuma ba a yanke mata sadaki ba, sai mijin nata ya rasu, kaga bai sadu da ita ba, balantana a ce ta cancanci wani sadaki. To sai fatawar sahabbai sai ta saba. Abdullahi bin Umar da Zaid ibn Thabit, kuma tare da su da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, shi ma fatawarsa kenan, suka tafi akan cewar ba ta da sadaki amma tana da gado, kuma za ta yi takaba, za ta yi iddar da ake nufi takaba. Kaga ai ba a sadu da ita ba, ballantana a ce ta yi idda, amma iddar da ake nufi a nan wajen iddar takaba, arba'ata ashhurin wa ashara, za ta zauna wata 4 da kwana 10, duk da mijinta bai sadu da ita ba, duk da bata tare ba. To saboda takabar da za ta yi kuma za a bata sadaki. Wannan shine a Maliku rahmatullahi alai da Imamu Shafi'i suka yi riko da shi. Daga cikin sahabbai wanda kuma suka saba musu shine a al-imam sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud. Shi sai Abdullahi bin Mas'ud sai ya tafi akan cewar za a ba ta sadaki irin sadakin danginta, sadaqu mithliha, irin sadakin da ake ba ma danginta, kuma za ta yi takaba, kuma za a ba ta gado.
Duk da ba a tare ba. To sai aka ce mai Ibn Mas'ud ai yayi hukunci, wato sai Ma'aqil ibn Sinan al-Ashja'i ya ce ashhadu laqadaita fiha bi qada'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Barwa binti Washiq. Na shaida cewa kayi hukunci da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi akan Barwa'u bint Washiq, wata yar Bani Ru'as, wa Banu Ru'as hayyun min Bani Amir ibn Sa'sa, cewa wannan shine hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine mazhabar Abu Hanifa da Imam Ahmad ibn Hanbal. To shine Imam Ibn Abdul Barr yake cewa babu maganar wani in aka samu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Tun daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai shikenan, sai dai idan hadisin bai inganta ba. Amma wannan hadisi hadisi ne wanda yake ya inganta, yana cikin musannaf na Ibn Abdurrazzaq. A duba mun da Allah gani ko yana cikin kutubu sita. Duba Barwa bint Washiq, nemo Barwa bint Washiq. نعم، حديث yana cikin Muwatta, yana cikin Abu Dawud da Tirmidhi. Wa qala hadithun hasanun sahih. An Ma'qil ibn Yasar anna Barwa bint Washid nakahat bila maharin famata zawjuha qabla an yufrida laha, faqada qabla an yafrida laha, faqada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laha bi mahri nisa'iha wa bil mirath, lakin qala Malik laysa alayhi al-amal. Malik bai riko da hadisin ba saboda wannan abin da ya samu na ƙaba'in Zaid ibn Thabit da Abdullahi Ibn Umar. Wani lokaci a sunna takan zo da abin da zahirin tunani da ƙiyasi zai iya saba masa. Kaga ai ƙaunin su Zaid da Ibn Umar zaka ce ai ƙiyasi haka ya kamata. Tunda mace idan aka sake ta ba a sadu da ita ba bisa wani dalili, kuma ba a riga an sanya mata ba a riga an sanya mata an ambata mata sadaki ba, da wani haƙƙin za a bata, za a ce ta cancanci sadaki? Amma kaga ai a cikin Alƙur'ani, la junaha alaikum in tallaqtumun nisa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Wato babu laifi ku saki mata ba ku sadu da su ba kuma ba ku yanke musu sadaki ba. Wato idan aka sake su, sai Allah ya ce famatti'uhunna, ku yi musu mutu'atut talaq. Saboda mace ce ta sa rai, an ɗaura aure, ba a ce ga sadakin da za a biya ta ba, amma dan girmamawa suka yadda da kai, aka zo za a ɗaura aure, ba ya keke da keke an ce sai ka kawo sadaki ba, aka ce ba komai, an ɗaura aure, duk abin da kaga za ka bayar ka bata. Sai ka zo ka ce ka fasa. To Allah ya ce ba laifi haka, ba laifi, amma sai ce wa matti'uhunna, ku ba su mutu'a, mutu'atu talaq, wato abinda zai daɗaɗa musu rai, su ji kan cewa ta leƙo ta koma ɗin nan, bata koma gaba ɗaya ba. Sai Allah ya ce ku ba su mutu'a, mutu'a wato mutu'a ba mutu'ar 'yan Shi'a ba ake nufi. Wato ma'ana ku ba su abin da zai jiyar da su daɗi. Alal musi'i qadaruhu, wanda yake da yalwa ya bayar da gwargwadonsa, wa alal muqtiri qadaruhu, wanda kuma ma yake wanda ai jikinsa yake takurarre shi ma gwargwadonsa. Mata'an bil ma'ruf, jiyarwar daɗi wanda yake za ku yi shi da ma'arufi, wato ba tare da ɓacin rai da ɗacin rai ko da cewa gashi nan ku ɗauka mayata. Ku yi shi da hanya kyakkyawa. Haqqan alal muhsinin, haƙƙi ne akan masu ihsani. To kaga kiyasi ya nuna kan cewar idan aka saki mace ba a ambata mata sadaki ba, to sai mijin ya rasu, Sai mijin ya rasu, tunda za ta samu gado, to ai kuma ta me ya za a bata sadaki? Saboda haka kiyasi sai su Ibnu Umar suka ce a'a, ba za a bata sadaki ba. Tunda idan da kamar a ce saki ne aka yi mata, inda sakinta aka yi, kaga ba ta da idda. Tunda ba ta da idda, kaga ba mata aure bace, tunda saki ne ba'i ne. Duk sakin da aka yi kafin a tare saki ne ba'i ne, ba za ka iya dawo ba zancen komi. Saboda haka kaga babu idda a kanta. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. To kaga babu idda. To tunda ko babu idda, me ya kamata a yi mata a lokacin nan? Kaga shine mutu'a, sai a dan bata abin da zai daɗaɗa mata rai. To amma nan da yake rasuwa ne, tunda za a bata gado, to so su Ibnu Umar sai suke su a kiyasin su sai suka ga ce ai sadaki din ma ba za a bata ba. Tunda bata ci sadakin ba, tunda ba a riga an ambata shi ba. To amma sai qaba'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya take wannan, tunda ya hukunta kan cewa, tunda ga hadisi ya zo cewa shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta a cikin qadiyar Barwa. Dan haka sai a koma zuwa gare shi, wanda yake shine mafi rinjaye. Wallahu ta'ala a'lam. An fahimci matsalar aiko? Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Yace kuma ya zanta mun hadisi an Malikin, daga Malik.
أنه بلغه أن عمر بن عبد العزيز
Cewa riwaya ta riske shi cewa Umar ibn Abdul Aziz
كتب في خلافته إلى بعض أماله.
Ya rubuta a cikin a zamanin hilafancinsa ya zuwa ga waɗansu daga cikin gwamnoninsa.
أن كل ما اشترط المنكح.
Dukkan wanda yake aurarwa, dukkan abin da mai aurarwa ya sharɗanta.
من كان أبا أو غيره.
Ko ma wane ne shi wannan mai aurarwar, aban aw ghayrahu, ko mahaifi ne ko waninsa, wato duk abin da waliyi na mace zai sharɗanta. Na'am.
من حباء.
Min hiba'in, na kyauta da ake yi yayin domin na kyauta da ake yi ta fuskar aure.
أو كرامة.
Ko kuma wani abu na karama, wato na girmamawa, na duna wato cewa an ji, wato an ji daɗi, an mutunta mutum, an mutunta, wato an yi mutunci.
فهو للمرأة إن ابتغته.
To na mace ne in ta so shi, duk da yake shi waliyin shi zai sharɗanta, amma na mace ne in ta nema.
قال مالك.
Maliku ya ce:
في المرأة ينكحها أبوها.
A cikin macen da mahaifinta ya aurar da ita.
ويشترط في صداقها الحباء.
Amma ya sharɗanta cewa yayin da za a biya sadakinta kuma sai an ba da wata kyauta, kamar yadda muke cewa sai an yi kayan lefe. Sai an ba da alhiba, sai an ba da wata kyauta banda sadaki. Ko ya sharɗanta cewa sai an ba da gaisuwar uwa da uba.
يحبى نعم.
Duk shine, duk yana daga cikin hiba ɗin ai. Na'am.
يحبى به.
Yuqda.
نعم.
Mene kace?
يحبى به.
Yuhba bihi, da ake bayar da shi kyauta.
إنما كان من شرط يقع به النكاح فهو لابنة إن ابتغته.
Wa yatardu fi sadaqiha al-hiba wa yuhba bihi, ya sharɗanta a cikin, wato ya sharɗu fi sadaqiha al-hiba yuhba bihi, ya sharɗanta cewa za a ba da kyauta da ake ba da kyautarsa. Annama kana min shartin yaqa'u bihi nikah, duk wani sharadi wanda da shi ne a kansa ne ake kulla auren, wanda in babu shi za a ce a ba za a ɗaura maka aure ba, fa huwa libnatihi, to na yar ne.
إن ابتغته.
In ibtaghathu, idan ta nemi a bata kayanta.
وإن فارقها زوجها قبل أن يدخل بها.
Amma ba wai idan ta bar, sabanin a ce in ta bar ma uban. Wa in faraqaha zawjuha, idan mijinta ya rabu da ita.
قبل أن يدخل بها.
Kafin ya tare da ita.
فلزوجها شطر الحباء.
To mijinta yana da rabin wannan kyautar da aka yi.
الذي وقع به النكاح.
Allazi, wanda da shi ne aka sharɗanta da za a ɗaura aure bisa sharaɗin sai an ba da shi.
To, bari mu ɗauki wannan ɗaya bayan ɗaya tun daga baya kuma Malik zai kawo wata mas'alar. Na farko dai, wannan qada'in na Umar ibn Abdul Aziz, haka Malik rahmatullahi alaihi ya riko da shi, cewar wato dukkan wani abu wanda ake sharɗantawa a cikin aure, wanda da shi ne sai an bayar da shi ne za a ɗaura aure, banda sadaki. To idan aka sharɗanta, to na macen ne in ta nema a bata kayanta, ko ba ita ce ta sharɗanta ba, ko da mahaifinta ne ya sharɗanta, iyayenta suka sharɗanta sai an bada kaza, sai an bada kaza, sannan za a ɗaura aure. To kai baka da ikon ka zai ka ce ku wallahi auren al'ada kuke, auren biɗa kuke. In baka so, tafi ka je ka aure inda za a yi maka babu wannan. In ta sharɗanta, dole ne sai ka bayar. To an sharɗanta maka wannan, sai ka bayar da shi. To fa huwa libnatihi, na ita yarinyar ne in ta nema. Ko da uban da ya sharɗanta ya ce akwai abin da zaka bayar na gaisuwar uwa da uba, to in an bayar da wannan kuɗin na gaisuwar uwa da uba, in ta zo ta ce wannan fa ni fa gaskiya ya kamata a sai mun talabijin da shi, to dole uban ya fitar ya bata, ya sai mata talabijin ɗinta. Amma idan ta ƙyale, to uban zai iya ci hani'an mari'a, zai iya cin wannan. To shine Malik yayi tafsil rahmatullahi alai kan cewar duk abin da aka bayar da shi na kyauta ƙari akan sadaki, banda sadaki, in dai an sharɗanta shi wanda da shi ne za a yi aure, ma'ana kafin a ɗaura aure aka ce sai an bayar. Idan kafin a ɗaura aure ne aka ce sai an bayar, to na ‘yar ne. Don haka idan aka samu rabuwa kafin a tare, to kamar yadda za a dawo da rabin sadaki ga mijin, haka shi ma wannan kayan, wannan kyautar za a dawo masa da rabinsa, sai dai in ya yadda, sai dai in ya bayar. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariidatan fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fuwa alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Sai dai idan wato a su a sai dai su idan mazajen sun yi sun yafe, ko kuma wanda wato sai dai idan su matan sun yafe, idan sun yafe sun ce a dawo masa da sadakinsa ga baki ɗaya, ko kuma wanda yake auren yake hannunsa shine miji, ya ce shi ya yafe, ta cinye sadakin ga baki ɗaya. To haka wannan hukuncin da Alƙur'ani ya ambata akan sadaki ne. Amma kaga dubi hikimar Malik rahmatullahi alaihi da istinbatinsa, duk da yake ya gina shi ne akan hukuncin Umar ibn Abdul Aziz. Wa qad faradtum lahunna fariida, haka ya ce, kun yanka musu wato abin da kuka yanka na za ku bashi. Saboda haka kaga wannan duk abin da yake ba sadaki ba, in dai an sanya shi cewar da shi ne za a ɗaura aure, kaga ya zama to faridatun nikah ko shi shine hikimar Alqur'ani da wato ba a ce wa in talaqtumuhunna min wa qad faradtum lahunna sadaqan ba, ba a faɗi sadaki ba, sai aka ce wa qad faradtum lahunna farida. To nan farida din zai iya ɗaukan sadaki da kyauta da aka haɗa tare da sadaki, kamar yadda Malik ya istinbati, sai a bayar da rabi. An fahimta? To idan wannan ya idan abin da aka bayar ɗin an bayar da shi ne kafin a ɗaura aure. Amma idan abin da aka bayar bayan an ɗaura aure ne, idan bayan an ɗaura aure ne, bayan an ɗaura aure sai aka zo aka ce to gaskiya fa ba za ta tare ba, akwai kaya da ake yi, akwai abin nan, a kun san yanzu wata tsarfa da ake sai a ce sai an yi ma uban yarinyar kaya, shi ma sai an masa akwati. Lokacin da aka zo za a yi tariya, a ce shi ma sai an yi masa akwati, banda an yi mata kayan zance, kuma aka zo za a tare za a kawo, sai a ce kayan sa rana, in za a sa wato kayan sa ranar tarewa, sai kuma a zo da wani kaya. To shi wannan kaya da aka zo in aka sharɗanta, to wannan ya zamanto cewar wannan na wanda aka sharɗanta ma ne, ba zai zamanto haƙƙin macen ba, tunda abinda yake nata, abinda aka sharɗanta shi kafin a yi aure ne.
Wanda da shi ne aka bayar da ita aure, saboda haka wannan haƙƙinta ne. Amma abin da aka bayar bayan an riga an ɗaura aure na wanda aka gaya mana, kuma shi a lokacin nan mijin yana da dama ya ce zai bayar, yana da dama ya ce ba zai bayar ba. Kuma yana da dama in ya dawo ya ce a dawo, yana da dama, wato yana da dama, idan har ya ce ya bayar ba a riga an karɓa ba, ya je ya dawo da kayansa ya kwaco, in dai ba a riga an karɓa ba, don ta zama to kyauta wadda ba ta lizimta ba.
Idan shi a karan kansa ya ɗauka ya bayar kafin a yi auren, sharɗa shi ma wannan.
A wannan kyauta ce.
Ba dawowa.
Wannan babu dawowa, toshi ba a dawo da shi. Shi ake ce ma toshi ko? Ka je neman aure, ka sai kana neman auren yarinya, so ya rufe maka ido, ka je ka samo mata gwangwajejiyar waya. Daga baya ta zo ta ce kai ba kai take so ba, ba ka da dama ka je ka ce ta dawo maka da wayarka. Eh? An ta dawo maka da ita sai ka karɓa. Ta ce ba ta so. Amma ba ka da dama ka dawo, in kai haka ka zama to al'aidu fi hibatihi. Me yin kyauta da zobe. Me yin kyauta da zobe. Kun gane akwai bambanci tsakanin biyu. Kyautar da aka sharɗanta ta wanda sai da ita ne za a ɗaura aure, ita ce take ɗaukan hukuncin sadaki. Amma kyautar da aka yi domin ka janyo hankalinta ta yadda, in an tambaye ta kina son sa a ɗaura miki aure da shi, ta ce eh, in ba shi ba rijiya. Idan abin da kake so kenan, to wannan kyauta ce, ba za ta ɗauki hukuncin sadaki ba. Haka zalika idan ka kai, idan abin nan, idan ka kai mahaifinta Maka, ka kai shi umra domin a ɗaura maka aure, sai daga baya aka zo aka ce ba a yi da kai, babu damar ka ce wannan kujerar da ka bayar ta Maka a dawo a biya ka kayanka, domin wannan zai ɗauki hukuncin kyauta ne, ba shi da alaƙa da aure. Na'am. Na'am. Sun yi rukuni. Bayan an yi rukuni ana warwarewa ko? Shi ne ce bayan rukuni ba a fasawa? Malam Ismail, bayan rukuni ba a fasawa? Saboda me? A'a. Za ka ji. Lalle ka haɗa abin biyu kenan. Abin da aka bashi kyauta don a sami yardarsa ko don a samu girma, don a samu karkatowarsa, wannan ba sharaɗin, ba zai ɗauki hukuncin sadaki ba. Abin da aka ce ba za a ɗora maka aure da ita ba sai kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza tare da sadaki, to wannan shine zai ɗauki hukuncin sadaki. Amma duk abin da ka bayar na kyauta wanda ba sharaɗi ne wanda da shi ne za a aure zai tabbata ba, to ba zai ɗauki hukuncin sadaki. Shi yasa ai kaga ma yaqa'u bihi, ma kana min shartin yaqa'u bihi nikah. Duk wani sharaɗi wanda da shi ne in an cika shi za a yi aure. An sharɗanta masa kan cewa ba za a baka, ba za a aura maka ita ba sai ka kai mahaifinta Maka? Eh, Malam Ismail. To, saboda haka kyauta ce wannan, hadiya ce. Na'am? Shi ya ga dama ya kai, ba ma zancen ma ya ga dama ba. Shi ya kai shi don yana da manufa. Na'am?
Galibin shari'ar da ake yi yanzu a kotuna.
Na'am.
Galibin shari'ar da ake yi a kotuna. An hana mutum aure, misali ya rasa ta, mutane suna kai ƙara su ce abin da na kashe mata, na kashe mata kaza, na kashe mata kaza. Kuma za
Eh, wai yawanci idan aka tashi aure, in aka tashi shari'a aure, mutane sai su ce na kashe mata kaza, na kashe mata kaza, na kashe mata kaza. Wannan duk su ce na kashe mata kaza, na kashe mata kaza, duk ba zance ba ne. Abinda kawai yake ɗaukan hukuncin sadaki shine duk abin da aka sharɗanta cewa da shi ne ake ɗaura aure. Amma dan lokacin da kake neman ta, ka biya mata school fees na semester, ka biya mata a kuɗin hostel na wannan semester ɗin, yayin da za ta tafi kayi mata shopping da sauransu, sai duk ashe duk kana rubutawa. Duk kana rubuta. To waye ma zai yi wannan dan Allah in banda ni dai ban faɗa ba, ku ne kuka faɗa. Ai ba a yin wannan, tunda shi wato shi aure ana sharɗanta shi ne Shi yasa ai kaga suka ce a min hiba'in aw karama, abu na wato girmamawa, na darajtawa. Aure an gina shi ne akan makruma. Aure an gina shi ne akan makruma, akan mutunci da darajtawa da girmamawa. Amma kana yi na kyauta kuma kana rubutawa, kana rubutawa, ina mutunci ana? Na'am. Na'am, Malam Nasiru.
Yau bayan da kai yanzu na gamsu sosai, amma kuma mala abin da mutanen galibin mu ana wani kyautukan nan da abubuwan da yawa. Wallahi wani namijin, wallahi wani gama kyautar in ta ce ba ta yin sa wani ba, wallahi wani namijin akan haka wallahi har mutuwa ke, har mutuwa ke yana haka.
To ya ina mutum zai mutu? Ba mumini ba ne kenan. To Allah ya sauke. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce
في الرجل يزوج ابنه صغيرا.
A cikin mutum namiji da yake tsaurar da ɗansa yaro.
لا مال له.
Ɗan ba shi da dukiya, ba shi da kuɗi, ɗa ne wanda yake ba shi da kuɗi, ma'ana bai gaji dukiya ba, ina ƙarƙashin kulawar mahaifinsa, hatta school fees ma shi mahaifin ne yake biya masa.
إن الصداق على أبيه.
To sadakin haƙƙi ne akan mahaifin, mahaifin shi zai ba da sadaki.
إذا كان الغلام يوم تزوج لا مال له.
Idan ya zamanto shi wannan yaron a ranar da aka ɗaura masa aure la mala lahu, babu dukiya a gare shi.
وإن كان للغلام مال.
Idan kwa yaron yana da dukiya.
فالصداق في مال الغلام.
To sadakin zai zamanto daga dukiyar yaron ne.
إلا أن يسمي الأب أن الصداق عليه.
Sai dai idan mahaifin ya ambata cewa sadakin yana nan wato haƙƙi ne a kansa, to sai ya zamanto wannan idan mutum yayi iltizamin abu, to wannan iltizamin ya lizimce shi. Man alzama nafsahu bi shay'in lazimahu. Duk wanda ya lizimta ma kansa wani abu, to wannan abin ya lizimce shi, musamman in ya zamanto wannan abin da ya lizimce shi zai haifar, zai bayuwa ya zuwa ga sababi, ga wani dalili. Inda cewa idan har in ya rataya shi da wani dalili, da wani sababi, bi ma'ana cewa zai aurar amma sadaki zai masa aure amma sadaki yana kansa.
نعم.
Amma in yana da dukiya, an gane, wato idan yaron yana da dukiya, to sadaki daga dukiyarsa take. Da sadakin zai zamanto daga dukiyarsa, sai dai idan kawai uban ya sharɗanta ya ce babu komai, sadaki a kansa yake. Mu yanzu nan sai ka gama yaro yana da aiki da komai da komai, amma sai ka ga uban shi zai biya sadaki da albashinsa da komai. To ihsani ne, ihsani ne, haka ake so. Haka ake so baƙe, amma in keke da keke za a bi, shine wannan shari'a take faɗa.
نعم. وذلك النكاح ثابت على الابن.
Na'am, yace
وذلك النكاح ثابت على الابن.
Wa zalika nikahu, wannan auren da aka daura, sabitun ala al-ibn, ya tabbata akan wannan yaron.
إذا كان صغيرا.
Idza kana saghiran, idan ya zamanto yaro ne shi. Ba za a ce tunda yaro ne shi ba shi da wato haƙƙin wato abin da yayi na iltizami, abin da yayi na haƙoƙi waɗanda yayi, a ce wannan sai ya tsaya akan izinin sayyidinsa. To sayyidin nasa shine yayi. Ka san yaro ba shi da ikon ya tasarrufi wanda yake na dukiya ko kuma tasarrufi na dukiya, dole sai da izinin wato a waliyinsa, sai da izinin waliyinsa. To nan waliyin ya ba da izini, shine ya aurar da shi. Saboda haka kaga babu zancen a ce wannan tasarrufi wanda yake na dukiya bai zance shi ba. Aure tasarrufi ne na dukiya. Shine idan ya aure dole sai ya ciyar da ita, ya lizumce shi. Kaga ka dora masa nauyi. To ɗora nauyi kuwa wannan tasarrufi ne na dukiya, wanda yake ba shi da iko, wanda yake ba shi da hankalin ya gani zai iya ɗaukar nauyin ko ba zai iya ɗaukar nauyi ba, sai aka ce dole sai da izinin waliyinsa. To nan tunda uban shine ya ɗaura masa aure, shine waliyin, don haka auren ya tabbata.
Na'am, in kana saghiran.
وكان في ولاية أبيه.
Wa kana fi wilayati abihi, kuma ya kasance a ƙarƙashin kulawar mahaifinsa. A ƙarƙashin kulawar mahaifinsa. To kenan yana ƙarƙashin walicinsa. Kuma wannan ya nuna kan cewar wato idan ya yi kenan kun ga wannan nau'i ne na inda uba zai tilasta ma ɗansa akan aure. Tunda wannan ijibari ne. Cewa wannan auren ya lizumce shi ba yadda zai yi. Na'am.
قال مالك.
Malik ya ce
في طلاق الرجل امرأته.
A cikin sakin da miji zai yi ma matarsa.
قبل أن يدخل بها.
Kafin ya tare da ita.
وهي بكر.
Alhali kuma ita budurwa ce bata taɓa aure ba.
فيعفو أبوها عن نصف الصداق.
Sai mahaifinta ya yafe rabin sadakin da ya tabbata gare ta, wato ya ce ya yafe a dawo ma da mijin sadakinsa ga baki ɗaya.
إن ذلك جائز لزوجها من أبيها.
Wannan ya halatta ga mijin nata ya karɓa min abiha idan ya zo daga wajen mahaifin nata.
فيما وضع عنه.
Fi ma wada anhu, a cikin abin da ya sarayar wato gabarinsa, abin da a cikin abin da wato ya sauke masa.
قال مالك.
Maliku ya ce
وذلك أن الله تبارك وتعالى
bayanin wannan ku shine Allah Tabaraka wa ta'ala
قال في كتابه.
Ya faɗa a cikin littafinsa.
إلا أن يعفون.
Sai dai idan sun yi afuwa.
فهن النساء.
Waɗannan waɗanda ake nufi da ya'funa wato annisa, mata.
اللاتي قد دخل بهن.
Waɗanda yake an riga an sadu da su.
أو يعفو
Waɗanda yake illa an ya'funa, wato su ne mata waɗanda yake an riga an sadu da su.
أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح.
Ko kuma wanda igiyar auren take hannunsa.
فهو الأب في ابنته البكر.
To shine mahaifi.
في ابنته البكر.
A cikin yarsa wadda take a albikir, wadda bata taba aure ba.
والسيد في أمته.
Da kuma wato ubangida wato da wato mamallaki da wanda ya mallaki wato bai kuyangarsa mai baiwa.
قال مالك.
Maliku ya ce
وهذا الذي سمعت في ذلك.
Wannan shine abin da na ji a cikin wannan, a cikin wajen ma'anar aya.
والذي عليه الأمر عندنا.
Kuma shine akan al'amari, shine al'amari yake akan muke a kansa a wajenmu.
قال مالك.
Amma su abin nan sauran malamai su sun saba ma Malik, suka ce allazi biyadihi uqdatun nikah huwa zawj, shine miji. Wa afuhu bi itmami sadaq, afuwarsa shine ya ce ya bar sadakin gabaki ɗaya. Wa qala bi kullin min alqawlayn jama'a. Wa ihtajja al-a'immatu bi anna ma qaluhu marwiyyun anhu sallallahu alayhi wa sallam, wa bi anna isqat al-wali ma limuliyatihi ala khilaf al-usul, wa ujiba an al-awwal bi annahu da'if. سلمنا صحته، لكن لا نسلم أنه تفسير للآية بلا إخبار عن حال الزوج قبل الطلاق. وعن الثاني بأن الحكم الولاية، حكم الولاية لأن بأن حكم الولاية تصرف الوكيل بما هو أحسن للمولى عليه، وقد يكون العفو أحسن للبنت فيحصل لها بذلك مصلحة، وهي رغبة الأزواج فيها إذا سمعوا بعفو الأب عن الزوج المطلق، وقد يطلع الولي على أنها بسبب ذلك يرغب فيها أو يرغب فيها من في صلته غبطة عظيمة. Wannan matsala ce wajen tafsiri. Imam Malik ya ce su a wajen mutanen Madina, mai yin afuwar alladhi biyadihi uqdatun nikah shine mahaifin yarinya, yayi afuwa sai a dawo ma da miji sadakin sa gabaki ɗaya. Na'am. Qala Malik.
قال مالك.
Malik ya ce Akan wato mace ba Yahudiya.
في اليهودية. أو النصرانية.
Ko kuma mace wadda take banasariya.
تحت اليهودي.
Wadda take ƙarƙashin Bayahudi.
أو النصراني.
Ko kuma a Ko kuma take ƙarƙashin banasari.
فتسلم قبل أن يدخل بها.
Sai ta musulunta kafin ya sadu da, kafin ya tare da ita.
إنه لا صداق لها.
Cewa babu sadaki a gare ta.
Na'am.
Wato ba mace ce ba Yahudiya ko ba Nasariya da take ƙarƙashin ba Yahudi ko ba Nasari, sai ta musulunta kafin ya tare da ita, to babu sadaki a gare ta, tunda auren ɓata shi za a yi, tunda ba za ta iya zama tare da shi ba, wannan auren ba za a tabbatar da shi ba, to ba za a kuma a bata sadaki ba. Li'anna bud'a, saboda ba zai iya tarewa da ita ba, tunda ba zai tarewa da ita ba, bisa wani haƙƙi za ta ci sadakinsa?
Auren ya
Auren ya sauka, ya ɓaci, babu ma zancen buƙatar a warware, a ce za a zai yi saki, kawai auren ɓatacce ne. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce,
لا أرى أن تنكح المرأة بأقل من ربع دينار.
Ba na ganin ya halatta a aurar da mace da sadakin da bai kai rubu'u dinarin ba, wato shine rubu'in dinari.
وذلك أدنى ما يجب فيه القطع.
Wannan shine mafi ƙarancin abin da yake wajabta a yanke hannun wanda ya sata. To shine zai zamanto aƙallan sadaki a wajen Maliku. Shine muka ambata a wancan darasin cewa Maliku yayi kiyasi da aka yi masa, aka yi ca a kansa, cewa ta yaya za a yi ka kiyasta abin da aka yi aka ce a yanke hannu, ya abin da aka ce aka halatta gaba saboda laifi, da kuma abin da aka ce a halatta gaba saboda kafa iyali da girma da martaba da mutunci, ta za a kamanta abubuwan guda biyu? To amma shi wannan shine abin da Malik ya tafi a kai. To kuma shi akwai maslaha a cikin sanya aƙallan sadaki ɗin. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya ƙyala wannan sahabi da ya zo ya ce a aura masa wannan matar, sai da ya ta kai, ya sa shi ta kai komo, in ce je ka nemo wani abu, je ka nemo ko da ƙawanyar ƙarfe ce, zai nuna kan cewa dai sai an ba mace wani abu. To ba komai sai dai kasancewar iya tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iyakance ba, to iyakancewar shine zai zama to muhallin saɓani. To shi Malik ya tafi akan iyakancewa da rubu dinari, shi yasa zaka ta ganin kalandar mu ana rubuta cewa akallan sadaki shine kaza, amma sauran mazhabobi ba sa kayyadewa. Dole dai abin ya zamanto yana da kima, kima kuma wanda shari'a ta yadda da ita, kuma ya halatta a mallake shi a shari'ance, ba kamar tulun giya ba. Tulun giya ba a bayar da shi a matsayin aure, saboda duk wani abu wanda yake bai halatta a mallake shi ba, ba a bayar da shi a matsayin sadaki. Na'am. To alhamdulillah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Da ka daura na.
A tsaya mu karanta wanda aka rubuto tukuna.
Ba tambaya ma hakura. Ba
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ga tambayoyi da yan uwa suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya sa malam ya gama lafiya, amin. Malam, dan Allah ka bani shawara akan wata yarinya da nake so, kuma ita ma tana so na, amma sai dai da na yi bincike a kanta sai aka ce ta taɓa zina da wani, amma ba kama ta aka yi ba, sai dai zato. Don Allah malam ka bani shawara, domin ni da ita muna son juna sosai. A to wanda ya ce ta taɓa zina da wani ya yi mata ƙazafi, yana daga cikin manyan zunubai. Yana daga cikin manyan zunubai. Idan ya yi gina shi ne bisa jita-jita, To bayan ƙazafi kuma ya yi ƙila waƙala, kowanne daga cikinsu manyan zunubai ne. Idan kuma ba ya gina shi ne akan jita-jita ba, ya gani ne ko kuma ya shaida ko wanda ya zinan da ita shine ya gaya masa, idan shi ya faɗa to shine ya ƙazafin, ba wanda ya gaya masa ba. Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada fa idh lam ya'tu bi shuhada'i fa ulaika 'inda Allahi humul kadhibun. Me yasa ba su zo da shaidu guda huɗu ba? Idan ba su zo da shaidu guda huɗu ba, to waɗannan makaryata ne a wajen Allah. Saboda haka wannan magana, to kaga inda saban Allah yake sabbaba barna mai yawa. Yanzu waɗannan suna son juna, haka kawai za a je a shiga tsakaninsu a hana su rayar da sunna da tabbatar da abin da zai gina gini na musulunci. Duk wanda ba a yi masa haddi ba, kai ko da a ta yi zina ɗin na farko ma dai tukuna, bayan mun yi wannan batun, a ce ma an tabbatar da ta yi zina har an yi mata haddi, ko har an yi mata haddi, ko kuma ba a yi mata haddi ba amma ta tuba taubatan nasuha, wannan ba zai hana aure ta ba. At-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la, wanda ya tuba daga zunubi kamar wanda ba shi da zunubi ne. Sannan kuma al-hududu kaffarat, haddi idan aka yi kaffara ne, tsarkake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da aka jefe wannan al-ghamidiyya, laqad tabat taubatan law qusimat ala ahli al-madinati lawasi'atu. Ta tuba tuban da za a raba shi ga mutanen Madina ya ishe su, wato ya ishe su kankarewar zunubai. Saboda haka wannan a shawara ta, kada ka saurari wannan magana, ko wanda suka kawo mata wannan maganar, suka kawo maka wannan maganar, kai musu wa'azi, ka tsoratar da su Allah, ka gargaɗe su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu sab'al mubiqat, ku ji tsoron zunubai guda bakwai masu halakarwa. Daga cikin su ya ce wa qadhful mu'minatil ghafilatil wa qadhful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da yin kazafi ga mata katangangu gafalallu mu'minai, wanda yake ba su san shedanci ba, ba masu yawo a titi ba, sannan a je a yi musu kazafi. A guji wannan, yana daga cikin almuhlikat. Bayan ma manyan zunubai ne da ake musu haddi ga wanda ya aikata, haddin bulala 80, bulala 80 idan mutum bai kawo shaidu guda huɗu ba. Idan bayan wannan haddin kuma yana daga cikin asab al-mubiqat, zunubai guda bakwai masu halakarwa. An haɗa shi daidai da cin riba, an haɗa shi daidai da cin dukiyar marayu, an haɗa shi daidai da kisan kai ba da haƙƙi ba. Ka ji irin manyan zunuban da aka haɗa su tare da wannan abin ƙazafi ɗin. Addinin musulunci ya zo ne da wato tsarkake zukatan mutane da tsare mutuncinsu da ba da kariya ga da tsarkake al'umma, domin yayin da irin wannan maganganar take yaɗuwa a cikin al'umma, al'umma ba za ta yi zaman lafiya ba. Innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Waɗannan waɗanda suke so alfasha ta yaɗu a cikin muminai, to suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Allah shine yake sani, ku ba kwa sani. Na sannan ya ce assalamu alaikum. Wannan ya ce ina roƙon Allah, Allah ya ƙara malam lafiya da imani, Allah ya ƙara sa albarka cikin rayuwar malam, amin. Malam, ina buƙatar a sani a cikin addu'a bisa wani wuri da na fara ginawa domin ci gaban kasuwanci na. Allah ya sa min albarka, Allah ya sa na fara cikin nasara, ya bani ikon gamawa lafiya, amin. To Allah ya sanya maka albarka, kuma Allah ya sa kamar yadda ka fara lafiya, Allah ya sa ka gama lafiya cikin nasara. To na'am, sai kuma Nasiru, menene kake cewa addu'a tambayar taka?
Bayan da kai da akan mace take yin ta kaba. To mutum ne yake soyayya da ita, amma an tsaye da rana kafin a yi auren.
Tana ta kaba aka sa mata rana?
Mutumin ya mutu amma ba a yi musu auren ba, ba a yi musu auren amma sai an sa rana ba a mutu ba. To ya halatta Ita mata ke mata ta kaba ba a musu auren ba.
Kuma shi a bai halatta ba.
A ba a musu auren ba amma.
To shi ce bai halatta ba, Nasiru. Ba a ɗaura aure ba, don me za ta yi masa takaba? Eh? Ba a ɗaura aure ba, me alaƙar su? Akwai wata, a'a, ina zuwa, barin tambaye ka. A musulunci akwai wata alaƙa tsakanin miji da mace, ba ta nasaba ba, ba kuma ta surkunta ba, ba ɗaura musu aure ba, me alaƙar su? Ƙawarsa ce, wato ƙawa tana takaba kenan ko? Abinda bai yake cewa kenan. Ya wailaka min Mubarak. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a ta ranar Juma'a ta ƙarshe wadda kake karɓan addu'a a bayinka a cikinta. Allah ka karɓi addu'o'inmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka sa mu cikin rahamarka, Allah ka jikan mu, ka jikan magabatanmu, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu shirin tafiya Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya, ka kasance tare da su a cikin tafiyar su. Marasa lafiyar mu waɗanda suke kwance a asibiti Allah ka ba su lafiya, haka waɗanda suke a cikin gida Allah ka ba su lafiya. Allah, waɗanda kuma suke ba su suka hau kansu Allah ka biya musu, waɗanda kuma jarinsu ya karye Allah ka tayar musu. Allah, muna roƙonka masu neman aiki Allah ka buɗe musu ƙofofin falalarka, masu neman aure Allah ka yassare musu, maza da mata da suke neman aure Allah ka haɗa su da na kirki. Akwai masu neman addu'a akan neman biyan buƙata, Allah ka san buƙatunmu wanda muka bayyana da kuma wanda suke cikin zukatanmu. Allah ka biya mana buƙatunmu, ka ba mu sama da abin da muke nema daga gare ka. Allah ka ba mu dukkan irin alkhairi da kake ba mu bayinka salihai, muna roƙon Allah ka ba mu cikakken rabo. Allah, abin da kake rabawa na rahama a wannan sa'a mai albarka Allah ka sanya mu samun cikakken rabo. Abin da kake ijewa na masifa da bala'i muna roƙonka Allah ka ije mana. Allah ka tabbatar da lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah, garuruwanmu a wannan ƙasa Allah ka tsare su, Allah ka saukar da albarka a cikinsu, Allah ka kare mu da kariyarka, ka ije mana dukkan bala'i ya rabbal alamin. Allah, wannan ƙoƙari da ake yi na neman mulkin wannan ƙasa tamu muna roƙonka Allah ka yi mana zaɓi. Allah ka shiryar da mu ya zuwa ga zaɓen wanda yake shine zai zama alheri gare mu. Allah ka sanya mana wanda zai zamanto mai kyautata al'amuran wannan al'umma tamu, ya zamanto ka danka mulkin wannan ƙasa a gare mu. Allah, ba mu sani ba, kai ne ka sani, ba mu da iko, kai ne mai iko. Allah ka shiryar da mu ya zuwa ga abin da ya fi alkhairi a gare mu ga wannan ƙasa kuma tamu ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir, la ilaha illa ant. Allahumma ihdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.